Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Samari, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan namijin saurayi, idan kana da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka sai ka fahimci ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya ma baya. In ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka, in ka mata magana ta WhatsApp ma ba ta kula ka, ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. To kai kuma kana son ta amma kuma ita tana nuna ma ba ta wani son ka. To in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka janyo ra'ayinta zuwa gare ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 080 67 01 30 31. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma idan sai ka fahimci ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya ma baya. To ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta, za ka janyo hankalinta kanka, za ka janyo ra'ayinta zuwa gare ka. Sonka da ƙaunarka zai shiga cikin zuciyarta in sha Allahu ta'ala. Ko kuma kai ne saurayi kana soyayya da budurwarka, lokaci ɗaya kawai wani wanda ya fi ka kuɗi sai ya zo ya nuna yana son ta, sai ta karkata kansa. To in har kana so ka dawo da hankalinta kanka, yi wannan sirrin. Ko kuma a'a, kana soyayya da budurwarka, lokaci ɗaya kawai sai ta juya ma baya. To in har kana so ka dawo da hankalinta kanka, ka yi amfani da wannan sirrin mallakar in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne. Sai dai in namiji saurayi ba ka yi shi ba, amma in dai ka yi wannan sirrin akan budurwarka, to za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin mallakar yadda ake yin sa shine, idan namiji saurayi kana so za ka yi wannan sirrin domin kai ka mallake budurwarka, to da farko ne za ka samo farar takarda, za ka samo tawada, sannan kuma za ka samo itace na lalle, za ka samo itace na lalle. Kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, kai ma haka za ka rubuta shi a cikin farar takarda, amma da itacen lalle ake rubuta shi. To za ka ga abubuwan da aka buɗa nan, kai ma za ka buɗa su kamar haka. Za ka saka sunanka a sama, sunan budurwar taka a ƙasa. Ka yi sunanka a sama, sunan budurwar taka a ƙasa. To bayan ka saka sai ka naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan, to za ka ajiye ta sai ƙarfe 1n dare yayi. Idan ƙarfe 1n dare na yi sai ka tashi sai ka yi alwala. Idan ka tashi ka yi alwalan nan, to za ka zo za ka yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za ka karanta Fatiha sai ka karanta Suratu Yasin. Raka'a ta biyu ma za ka karanta Fatiha sai ka karanta Suratu Yasin. Bayan ka yi sallama sai ka yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To sai ka ɗauko wannan layar sai ka ɗaura ta a saman carbinka. Idan ka ɗaura sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi "Ya Rabb, Ya Rabb" sau uku. Bayan ka faɗa to sai ka ƙudurta niyya sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin Afa ghayra dinillahi tabghuna wa lahu aslama man fis samawati wal ardi ɗau'an wa karhan wa ilayhi turja'un. To za ka yi shi ne da niyyar Allah budurwata wance, sai ka faɗi sunan budurwar taka da niyyar Allah ya mallaka maka ita, Allah ya janyo maka hankalinta kanka, Allah ya janyo maka ra'ayinta zuwa gare ka, Allah ya jefa sonka da ƙaunarka cikin zuciyarta, Allah ya lulluɓe zuciyarta da sonka da ƙaunarka. To sai ka yi wuridin nasa 1111 yau. Washe gari ma haka, jibi ma haka, gata ma haka, da haka sai ka yi tsawon kwana 7. Kullum 1111 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka samo kaji guda uku manya, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Wannan sirrin in dai ka yi shi a kan budurwarka, to za ka ga yadda budurwar nan taka za ta riƙa son ka, za ka ga yadda hankalinta zai dawo kanka, za ka ga yadda ra'ayinta zai dawo gare ka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne. Duk wanda ya amfani da wannan sirrin mallakar, in sha Allah mutum zai yi farin ciki ba ɗan ƙaramin farin ciki ba da yardar Allah. To 'yan uwa, kowa da irin buƙatunsa Allah ya biya wa kowa, kowa da irin matsalolinsa Allah ya yaye wa kowa, kowa da kalan damuwoyinsa Allah ya yaye wa kowa. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.